Haƙiƙa dai, ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma babban burin duk wasu iyaye na gari shi ne su ba 'ya'yansu ilimin addini da ilimin zamani. Da dama daga cikin ingantattun makarantu, babban burinsu a jajirce na ganin an ba al'umma ilimi. Hakan ya sa a ranar Alhamis nan da ta gabata, wanda ita ce 3 na watan 4 shekara ta 2025, ƙungiyar tsofaffin ɗalibai na makarantar Shehu Abdullahi Gwandu College, wato Gwaisa, da ke Ogomosho Road cikin garin Kaduna, sun shirya wani gagarumin taro na tilawar Alƙur'ani mai girma wanda manyan malamai na wannan makaranta suka jagoranta. Daga cikin manyan malamai da suka jagoranci tilawar Alƙur'anin akwai Malam Abubakar Aliyu, sai kuma Malam Mansur, sai Malam Isa Baban Izala, sai Dr. Kabir da kuma Malam Murtada Rafin Guza. A tashin farko, Malam Abubakar Aliyu ya fara gabatar da jawabi.
Haɗuwa ce ta ƙoƙarin tuna baya. An yi zama mai albarka, zama na daɗi, mai ainihin wato ƙayatarwa, wanda duk inda kake in abin ya faɗo maka a rai sai ka ji cewa wata duniya ce can wadda ka baro ta, kana fatan dama Allah zai sake maimaita maka irin wannan duniyar, amma kuma mun san ba za ta maimaitu ba, sai dai wani abin kuma na gaba ba irin wancan ba. To amma ya za mu yi mu ɗan yi wani abu wanda zai tuna mana wancan lokacin? Wannan tilawa da muka kira cewa za a yi tilawa, in ba mu manta ba, kusan kaman shine jigon wannan ɓangaren namu na haddan Ƙur'ani. Yanayin koyar da Ƙur'ani, akwai hanyoyi da dama da ake koyan Ƙur'ani, amma wannan salon na malami yana ya taƙarƙare yana karanta Ƙur'ani iya ƙarfinsa, ɗalibai ma suna taƙarƙarewa suna amsawa iya ƙarfinsu, yana ba da wani yanayi na daban wanda ya sha bamban da kawai ko tasmi'i ko talƙini, sun sha bamban, sai yake ba da wani yanayi wanda yake mai daɗi kuma mai sanya nishaɗi. Haka muka yi ta yi a wancan lokacin har ya zama jiki. In ka shigo makarantar sai ka ji kawai kana cikin wani yanayi na musamman. Ina kyautata zaton in zan iya tunawa, a lokacin nan tsofaffin aljanu shaidanu da suke zaune a area da yankin nan sun yi ta tashi, wanda har ya zama kamar wata hedikwatar aljanu. Zai yi wahala mu shigo mu tashi ba a yi fama da matsalar aljanu ko makamancin ire-irensu ba, saboda irin wannan girgizan tilawan ƙur'anin da ake yi yana dukan kowane ɓangare, bango zuwa bango. Ban mantawa akwai cikin iyamurai masu zama a shagon waje, masu haya a shagunan nan na waje, sun riƙa cewa that's something that they recite inside, I dey enjoy am well well. Abinda wani daga cikinsu yake cewa kenan, saboda har sun saba da shi, wato yana ya shiga jikinsu, saboda duk kewayen abin da kake ji kenan. So kaga ina jin wannan ne ya sa sai duk sanda muka tuna sai mu ji ka ya kamata mu dan tuna irin wannan ɗin mana, ko ɗan yaya ne. To nishaɗi ne, ba za mu so mu ba tsawaita za mu yi ba, za mu ɗan yi shi a taƙaice insha Allah.
Ya yi wasu bayanai kafin mu shigo nan, muna zaune tare da shi a ofishinsa. Cikin bayanansa ya faɗi damuwa ta jami'an makaranta masu gudanar da makaranta, ya faɗi matsalolin makaranta, ya yi roƙo akan neman taimako, sannan ya yi tambaya akan abin da bai da masaniya a kai. To a gaya wa darakta da sauran jami'an makaranta, wannan abin da aka ji aka gani yanzu Ita ce Shehu Abdullahi Sabuwa. Shehu Abdullahi Sabuwa. Amma akwai Shehu Abdullahi Tsohuwa. Lokacin da yake gaya mana matsalolin makaranta da ake fama da su, to ina sanar da jami'an makaranta na yanzu waɗanda ake kira Old Boys, 'yan tsohuwan makaranta Shehu Abdullahi da malaman Shehu Abdullahi Sabuwa, dukanku Allah ya muku albarka. Mu kuma tsofaffin ɗalibai na Shehu Abdullahi Tsohuwa, Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu bari wannan makaranta ta zauna lafiya. Akwai takaici in kuka kalli bayan jin abin da muka ji muka gani yanzu, a shafa a ce wannan aikin yanzu an rusa shi, to wanda ya sanadin lalacewar wannan sai ya tattalin ansar da zai ba Ubangiji. Mu kan muna alfahari da abin da muka ji, da abin da muka gani, da abin da muka samar. Ina cewa Shehu Abdullahi tana nan. Da yawa daga cikin waɗanda ke zaune a wannan ɗaki na taro wanda yake ba su kai 1 bisa 10 na ɗaliban wannan makaranta wanda suke irin waɗannan ba ne. Sun kakkafa mana makarantu a wurare daban-daban. Irin abin da muke baƙin cikin mun rasa shi a wannan wuri, an samar da shi a wurare daban-daban. Saboda haka alhairi bai yanke ba. Muna fata nan ma Allah ya dawo mana da shi.
Wuce shekara 70, na kusan kaiwa 80. Ni memba ne na PT na me suna na Student Association. Ban taɓa ganin Student Association ɗin da suka burge ni irin naku ba. A jiba haka nan da Kaduna Polytechnic ɗin da na yi, da Technical School na Malali, da su sauran kai kawo, na yi aiki da UN, amma mun kirawo PM nan mai da suna Student Association. Gaskiya ban taɓa ganin Student Association ɗin da ta burge ni ba. Ko guri sai na ɗan haɗa da boko, saboda ni ma ina da ɗan guntun digiri na bokanci. Ya gayyace ni lokacin da nake Abuja, a sole administrator na wannan makaranta shine Isa Ramat Ismail. Yana ɗaya daga cikin ɗalibai na wanda na kai America. Na kai shi, na kai ɗan shi, na kai 'ya'yan jama'a da yawa. In dama ta samu ka yi aikin wannan daman kafin daman ta ƙwace maka. Yau abin da ya sa muke gama abin da gadara da babban yaya, saboda ya gina shi ma wasu sun gina, ya gina wasu sun gina wasu. Bayan da aka kawo ni nan a matsayina na masanin takaddama, me shi ne muke ce mishi conflict management, da na need assessment ɗin nan makarantan, sai na gama sole administrator, ka ci nasara.
Na yi ɗan bayani a office akan mahimmancin wannan taron da kuma abin da taron zai iya mana amfani a kai. Kamar yadda na faɗa, mun kaɓa makaranta ne bayan wata 8 bayan an kafa kwamiti a binciko me yasa Shehu Abdullahi kullum sa shugabanni ba sa wata 6 ko shekara sai a canza. Mu muka gano matsalar da muka samu a wannan lokacin shine wato malaman da suke koyarwa musamman na secondary school sun fi ƙarfin management din. So sun zama cabals ne kawai, da zaran baka bai da suke so ba, so za su yi waje da kai ne. Maganan kuɗin makaranta kuwa ya zama kuɗin malamai ne. So don haka kowane malami yana da students da ke karɓar kuɗi a wurinsu, to baya za a tara kuɗin. To kasancewa an ya kasance, to management ɗin kuma ba su da ƙarfin za su riƙe teachers ɗin. So don haka an sallami teachers ɗin, an sallami malaman, a sake sababbi. To mun sake sabon zubi, aka fara, mun wahala, amma Allah ya taimake mu because mun sa abu biyu a gaba. Number one, duk wani leakage da ake Satan kuɗi ko kuma ake samun kuɗi, an yi blocking ɗin shi. So duk wanda zai aiki ba yi da access samun wannan school fees kaɗai da ake amfani da shi. Sannan at the same time kuma mun nemi sabon malamai. Yin haka Allah ya taimake mu, fannin secondary da yake shine kowanne ya fi girma, Allah ya taimake mun dan samu control akan shi. Amma shi ma ba an gama ba ne. Riban da muka kawai daɗin shine muna iya biyan malamai albashinsu. Watan mu 8 kenan, a wata 8 ɗin ba watan da mu biya albashi ba. Kuma babu wanda ya ba mu gudunmawa daga waje ce mu biya albashi. A'a, school fees din muke yi da rigima da kora da komai. Dole ɗalibin da ya kawo, malamin da ya kawo shi nan, mai gidan da ya kawo shi ya biya albashi, ya biya kuɗin makaranta, school fees. To alhamdulillah mun yi ƙoƙari. A wannan watan da muka biya albashi, mun biya school fees da karanta hafiz, islamiyya da boko da primary school din almost 700,000. Kuma a haka a gaskiya mun kai iyakan manage abin da za mu iya yi kenan. So me muke so a yi mana? Abin da muke so a yi shine kamar bayanin da ne wasu Malam Hashimu yake mana bayani cewa mu a binciken ba mu ga C of O da makarantar nan ba. Kuma abu ne mai sauƙi, tunda El-Rufai ya canza sabon C of O, wani ya samu aka ja ka yi sabo. In ma an saida ta, mu dai halin mu na Hausawa sai dai a ta surutu kwana 2 a manta. In ma wasu an sallame su shikenan, su ba ruwansu. So muna ƙoƙari kasance an sake takardun nan. Amma babban abin da yake cikin burinmu shine yadda muka yi taron nan, kowa da baiwan da Allah ya iya bashi, akwai irin taimakon zai wannan makarantar. Wanda ya gaya da hanyar koyarwa zai iya zuwa ya ba da time din shi koyar mana, ko a primary ne, ko a secondary ne, ko a islamiyya ne, ko a tahfiz ne. Gaskiya muna buƙata, because zai taimaka mana wajen rage salary bill ɗinmu da muke biya every month. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, wasu daga cikin Allah ya rufa musu asiri, duk abin da suka zuba makarantar nan sun yi sadakar jariya ne, za su kwasa ran da babu.
Daga bisani aka fara gudanar da tilawan Alƙur'ani mai girma kamar haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ما في السماوات وما في الأرض. وويل للكافرين من عذاب شديد. وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا. ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا. أولئك في ضلال بعيد. أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
إن الإنسان لظلوم كفار.
إن الإنسان لظلوم كفار.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
فمن تبعني فإنه مني.
فمن تبعني فإنه مني.
ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها.
ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
ويضل الله الظالمين.
ويضل الله الظالمين.
ويفعل الله ما يشاء.
ويفعل الله ما يشاء.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
جهنم يصلونها.
جهنم يصلونها.
وبئس القرار.
وبئس القرار.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله.
قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم.
بالحق.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
وما ذلك على الله بعزيز.
وما ذلك على الله بعزيز.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا.
إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟
إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟
قالوا لو هدانا الله لهديناكم.
قالوا لو هدانا الله لهديناكم.
سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق.
To haƙiƙa wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma da kuma sauran makarantu. Da fatan za a yi koyi da wannan katafaren makaranta na Shehu Abdullahi Gwandu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.